Tarihin rigimar Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Sunusi Lamiɗo Sunusi na biyu, tsohon sarkin jihar Kano. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar like. Mun gode. Tuni dai aka kawo tarihin asalin rigimar da ke Abdullahi Umar Ganduje tsakanin shi da Sunusi Lamiɗo Sunusi na biyu, wato tsohon sarkin Kanon jihar Kano. Wannan dai ya biyo bayan dalilin da ya sa aka kawo wannan tarihi tun bayan da wannan rigima ta taso ta tsakanin sarki da kuma Abba Kabir Yusuf, wato wanda ake ganin cewa wannan dai rigima babba ce gagaruma, inda ake ganin cewa za a fara tuɓe-tuɓe da cire rawani, musamman ma a jihar Kano, idan aka yi duba da irin yadda Dr. Abdullahi Umar Ganduje a lokacin da ya da matafin iko shine dai wanda ya cire Sarki Sunusi a lokacin da ake mulki, lokacin da yake mulkin jihar Kano. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ake ganin cewa na ƙara rura wutar rikici a tsakanin masarautun Kano da kuma wato abin da ake kira da siyasar Kano. Tuni dai ake ganin cewa tabbas Sarki Sunusi sai an dawo da shi, musamman ma a jihar Kano, in dai akan wannan kujera ce ta sarauta, inda ake duba da cewa dama can Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine wanda ya ɗau naɗa Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi na biyu. Shi yasa ake ganin cewa a ɓangaren wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana marawa Sarki Sunusi ne baya, idan kuma aka yi duba da ɓangaren Gandujiya, suna goya ma ɓangaren wato shi kuma sabon sarki baya. Sai dai kuma tuni wani ya tambihi ya bayani akan abin da yake faruwa akan wannan rikici da ke faruwa a tsakanin ɓangarorin biyu. Wannan dai rigima ta Sunusi Lamiɗo Sunusi da ke faruwa a tsakanin shi da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta samo asali ne tun bayan wani wato wata tafiya da suka yi, wato wannan dai tafiya ta gaggawa. An yi ta ne inda Sunusi Lamiɗo Sunusi ya riga gwamna zuwa gaba, wanda kuma ya riga shi shiga garin da za a je, inda Sarki Sunusi bayan da ya je sai kuma ya samu wani wakilci, inda shi ne ya ja ragamar sallar da aka gabatar, wato sallar Idi. Wannan dai sallar Idi dai da aka gabatar tana ɗaya daga cikin abin da ya tada wato husuma a tsakanin ɓangarorin biyu, wato a tsakanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Sunusi Lamiɗo Sunusi na biyu. Tuni dai aka ce an tabbatar da cewa wannan rikici da ya faru a tsakanin ɓangarorin biyu shine babban nasabar da ake kallo. Wannan dai rigima dai da ake gani tsakanin ɓangarorin biyu ta faru da su. An dai kira Sunusi Lamiɗo Sunusi a lokacin da za a tada wannan sallah ta Idi, inda sarki aka kirawo, wato sarki aka tuntuɓe shi, inda ake ce mashi mai girma gwamna zai zo a samu sallar Idi da shi, inda tuni Sunusi Lamiɗo Sunusi bai jira wato gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba, wanda kawai tuni ya ja ragamar sallah. Lokacin da kuma gwamna zai zo, sai gashi kuma ya zo ya iske cewa an yi raka'a ta ɗaya, inda kuma yake kallon cewa bai samu halin shiga ciki ba, sai gashi kuma an bar mai girma gwamna da yin sallah a kan titi, wanda hakan bai yi ma mai girma gwamna daɗi ba, wanda kuma ake ganin cewa Sunusi Lamiɗo Sunusi bai girmama gwamna ba a wannan ɓangaren, kamar yadda wasu ke magana, musamman ma na ɓangaren jikin mai girma gwamna, inda suke cewa tun da dai sallah ce ba ta farilla ba, ya kamata a ce ya jira mai girma gwamna, ba wai ya zo ya tada sallah a gabatar da sallah ba tare da mai girma gwamna ya hallara ba. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya kawo gaba a tsakaninsu. Sai dai daga bisani kuma bayan wannan an taɓo wani ɓangare inda ake magana akan cewa Sunusi Lamiɗo Sunusi, wannan rikici da ke faruwa bai tsaya a nan ba. Akwai lokacin da Sunusi Lamiɗo Sunusi ya yi kira da cewa ya kamata a kawo ƙarshen wato tsamin dangantaka da ke faruwa tsakanin shi da mai girma gwamna, inda tuni ya buga ma wani waya majiɓancin gwamna. Sai dai kuma a lokacin da ya kira wannan majiɓancin gwamna, tun da yake nuna mai cewa da ya yi haƙuri sai mai girma gwamna ya dawo, idan suka yi magana ya ce ya zo, to zai zo wajejen shi sai su tattauna a gidan a fadar sarki, kamar yadda ya buƙaci yana son ganin shi. Tuni dai da mai girma Ganduje ya dawo, kamar yadda yake bayani, ya tabbatar masu da cewa tabbas mai girma gwamna ya yadda ya amince, inda yake cewa ai tunda ya ce a zo a yi sulhu, ai sulhu alkhairi ne. Saboda haka ya nuna cewa ya yadda a zo a yi wannan sulhun. Saboda haka daga bisani bayan Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi an zo wato inda yake magana akan cewa An ba shi dama, to sai gashi kuma wanda aka ba dama ya kira wato tsohon sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi, inda yake cewa mai girma gwamna ya ba shi damar da za su gana da shi. Saboda haka wannan ganawa da yake magana cewa za su yi da shi, yanzu dai ta tabbata tunda mai girma gwamna ya bada, wanda dama umarnin shi ne ake jira. Daga bisani kuma sai gashi ya isa gidan fadar sarki, inda kuma ya samu ganawa da sarki, inda sarki ya ce mashi to kamar yadda ya buƙaci yana son ganin shi, yanzu gashi ya zo domin ya ji dalilin da ya sa yake son ganin shi. Sarki da buɗe bakin shi sai yake cewa tabbas na ga cewa akwai tsamin dangantaka tana nema ta ƙara ƙamari ko kuma ta yi ƙamari a tsakanina da mai girma gwamna. To amma kuma ya fahimci cewa wasu mutane daga gehe suke ta ƙoƙarin su haɗa su, wanda suke ta munafunci da ƙulle-ƙulle, inda suke so su haɗa shi da mai girma gwamna. Shi yasa yake tambayar ya ji dalilin da yasa har wannan abu yake ta ƙamari kuma yake yin zafi a tsakanin shi da mai girma gwamna. Shi yasa yake so ya ji dalilin da yasa da kuma irin munafunce-munafuncen da ake ƙulla masa. Sai dai tuni ɗan saƙo yake gaya mashi dalilin da yasa wato mai girma gwamna ya ɗauki hushi da shi, kuma sannan har abin ya ɓata mashi rai, inda yake magana cewa kar ya manta da cewa akwai lokacin da yake fitowa a lokacin da yake bayani a gidan kafafen sada zumunta da kuma gidan rediyo, inda yake magana akan cewa da a zo a zaɓi jam'iyyar PDP a wancan lokacin, wanda wannan kalamai bai yi masa daɗi ba, inda yake cewa wato a zaɓi Abba Kabir Yusuf, wanda yake magana cewa shi Abba Kabir Yusuf ɗan gida ne kuma sannan jini ne kuma jininsu ne na sarauta, inda yake magana cewa mai girma gwamna wannan maganganu ba su yi mai daɗi ba. Sannan kuma akwai lokacin da ya ɗauki tallafi ya ba ciyamomi na kuɗi da suka kai naira miliyan 2-2, wanda ya ba su wannan tallafin domin a zo a yi takara ta yadda za a yi a kada jam'iyyar APC a Kano. Wannan shine babban abin da ya ɓata ma mai girma gwamna rai, har ma abin ya so ya yi zafi ko kuma ya yi ma zafi. Sai dai mai girma gwamna kamar yadda yake magana, sai dai kalmar da sarki yake maida ma ɗan saƙo a wannan lokacin, ya maida mai saƙo da cewa ya sani cewa kalaman da ya faɗi cewa ya sani cewa to kamar shi ko da shi ne, ya za a yi ga ɗan gida ya ce ba zai yi ɗan gida ba, ya ce kuma ya tafi waje ya je ya ɗauko ɗan waje ya yi shi? Ya san wannan abu ne wanda ba zai yiwu ba. Sai dai ɗan saƙo abin da yake buɗe baki yake gaya ma sarki a lokacin, sai ce to irin wannan ai ya kamata ka ɓoye. Ya ce ba kuma wannan ba ma kaɗai, sai dai kar ka manta cewa sarki a lokacin da kake raba kuɗaɗe, menene yasa da ka ba 'yan jam'iyyar PDP ne kaɗai ka ɗauka ka ba wa'innan kuɗaɗe na tallafi lokacin da za a yi kamfe? To su kuma 'yan jam'iyyar PDP ko kuma 'yan jam'iyyar APC, shin baka da wasu majiɓanta ne kamar yadda ka ba majiɓantanka na jam'iyyar PDP? Sai ya ce to a nan sarki yake magana akan cewa shin ai ita dukiya da ake magana, mai dukiya shine yake da yadda zai yi da dukiyar shi, ba wai a zo a tsara masa ba. Sai ya ce to wannan na ɗaya daga cikin abin da ya haɗa ka da mai girma gwamna, kuma shine babban abin da yake haɗa ka da mai girma gwamna, kuma shine babban dabin da ke tsakaninku da mai girma gwamna akan irin wa'innan abubuwan da ka gabatar, kamar yadda ɗan saƙo yake faɗi. Haka dai aka tashi wannan taro, musamman ma a tsakanin shi da ɗan saƙo, wanda daga nan kuma ba a ƙara fahimtar juna ba, kuma sarki ya ci gaba da kalamansa kamar yadda yake yi. Saboda haka wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ya haddasa rigima a tsakanin shi da sarki. Wannan dai ita ce asalin tarihin rigimar sarkin Kano, wato Sunusi Lamiɗo Sunusi, tsakanin shi da mai girma Ganduje, kamar yadda tarihi ya nuna. Sai dai a yanzu haka wannan dai dabi yana nan reshe na nema ya juye da mujiya, domin kuwa yanzu Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sauƙaƙa daga kan karagar mulkin jihar Kano, wanda a yanzu Abba Kabir Yusuf shine da shi da wanda suke tahiyarwa mai gidan shi wato Madugu Uban Tafiya, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda su ne yanzu suke jan ragamar wannan mulki. Shi yasa ake kallon cewa a yanzu haka dai rigimar da ke tashi musamman ma a wannan lokaci ita ce rigimar da ke faruwa a tsakanin wato wannan rikici na masarauta, inda wasu ƙungiyoyi suna ta kiraye-kiraye da ya kamata a maido Sunusi Lamiɗo Sunusi, wanda tuni majalisar dokoki ta karɓi wannan takarda. Sai dai har yanzu mace ce da ciki, ba a san abin da za ta haifar ba, musamman ma akan wannan takarda da majalisar dokoki ta karɓa.
Ana dai ganin cewa wannan derby ne wanda ake ganin cewa a kodayaushe ka iya tashi, domin kuwa wannan rigimar sarautar ita ce ake ganin cewa tana nema ta taso a wannan lokaci. Abin dai jira a gani shi ne, shin ko dai Abba Kabir Yusuf zai ƙyale tsohon sarki ko kuma akasarin haka.